Aƙalla mutane 1,664 ne suka rasa matsugunansu sakamakon ambaliyar ruwan da ta afku a wasu ƙauyuka huɗu a ƙaramar hukumar Gada ta jihar Sokoto. Wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na hukumar bada agajin gaggawa ta Sokoto, Abdullahi Gani, ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai a jihar a ranar Lahadi, ta ce an samu ambaliyar ruwan ne sakamakon mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi a yankin. Wato ya ce ambaliyar ruwan baya ga yawan mutanen da suka rasa matsugunansu, ta kuma lalata gonaki kimanin hekta 779. Wasu daga cikin al'ummomi da ambaliyar ta shafa sun haɗa da garuruwan Ɗantudu, Balakozo, Gidan Tudu da Tsitse da sauransu. A ƙauyen Balakozo, wato unguwar Tsitse, gidaje 48 ne abin ya shafa, yayin da jimillar gidaje 38 da gidaje 52 abin ya shafa a ƙauyen Gidan Tudu. Ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya ja kunnen abokan adawarsa a siyasa da su guji alaƙanta shi da lamuran Bello Turji. A wata takardar da ofishin ministan ya fitar a ranar Lahadi, Matawalle ya zargi wasu a cikin gwamnatin Zamfara da shirya labarai kan matsalar tsaro a jihar tare da danganta masa. Matawalle ya yi martani ne kan wani bidiyo da ya yaɗu a soshiyal midiya, inda ake bayyana alaƙarsa da lamuran 'yan bindiga a jiharsa ta Zamfara. Kai tsaye dai tsohon gwamnan na Zamfara ya zargi gwamnatin PDP mai ci yanzu da shirin ɓata masa suna alhalin ba shi da wani laifi. Matawalle ya ce wannan duk abin waɗanda ya kira da maƙiyan jihar Zamfara da maƙiyan ci gaban Najeriya waɗanda ke sukar naɗin da Shugaba Bola Tinubu ya yi masa ne. Tsohon gwamnan na Zamfara ya ƙara da cewa an tantance shi a fannin tsaro kafin tabbatar masa da naɗin ministan. Ya jaddada cewa wannan bidiyo da ake yaɗawa an shirya shi ne ba tare da ƙwarewa ba domin ɓata sunansa, don haka jama'a su yi watsi da shi.